Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 37. Tun da Ƙayyisa ta zo gidan Abba, za ta iya cewa bai fi sau biyu ta taɓa shiga ɗakin Abban ba. Aikin Maryama ne gyaran ɗakinsa, don haka babu dalilin da zai shigar da ita ɗakin. Ranar da ta fara shiga ma, tana falon ƙasa ne Abba zai fita, ya ce ta ɗauko masa wayarsa ya manta a kan gado. Ƙayyisa ta ɗan ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin tare da sallama. Tun da Sabira ta dawo gida, zaman gidan ya zamo na taka tsantsan. Faɗan Hajiya da Abba ya shafi kowa. Wannan faɗan ne ma ya sa Hajiya take ɗan lanƙwasa murya ta yi wa Ƙayyisa magana. "Zainab, ko za ki dubo angonku ya zo ya ci abinci?" Hajiya ta faɗa wata rana da ta dawo daga aiki. Sai da ta ɗan nutsu kaɗan kafin abin da Hajiyar ta ce ya shige ta. Kaisa bata taɓa ganin Hajiya so calm haka ba, balle ta yi mata magana da sigar magiya ba tsawa ba. Gaskiya fushin Abba ya taɓa matar nan. Ko daga idonta za ka gane hakan, wannan feisty Hajiya Haliman babu shi. Akwai dai faɗan idan ta tashi, amma a mafiya akasarin da Abba ke gida, za ka ga ba ta iya ɗaga murya. Kaisa ta san Abba baya yi wa Hajiya magana, ba ɓoyayyen abu ba ne in dai kana zama a gidan. Ranar a gabansu yake faɗa wa Khalifa abin da zai gaya wa Hajiya bayan ga Hajiyar zaune a wajen. "Ka gaya wa mamanku za a yi baƙi daga Maiduguri, za su ci abinci a nan, su huta, amma ba a nan za su kwana ba." Khalifa ya shiru yana rarraba ido. Suna zaune a falon sama ana kallo, Hajiya ta shigo ta zauna a falon, ta sha ado sai ƙanshi take. Dare ne amma har sarƙa da awarwaro Hajiya ta saka, ta ɗaura gwaggwaro kamar mai shirin zuwa biki. Dama dai Halima Wali ba baya ba in dai wajen zuba ado ne, abu ne tun daga ƙuruciyarta har girmanta. "Abubakar, ba saƙo na baka ba?" Abba ya faɗa. Abba ya kalli Ƙaisa da ke zaune ta yi saurin rufe fuskarta da littafi don dama ita karatu take ba kallo ba. Ita da Khalifa ne ma a falon kafin Abba ya fito daga ɗaki ya joining ɗinsu. Yana tambayar su yaushe za su gama service, sai kuma ya ɗan saka ido a action film ɗin da Khalifa ke kallo. Khalifa ya kalli Hajiya ya ce, "Ha ha Hajiya, wai za a yi baƙi daga Maiduguri." Hajiya ta ce, "Ka tambaye shi yaushe za su zo." Khalifa ya maida dubansa ga Abba, yana so Abban ya ce ya ji, amma ya kafe idonsa akan talabijin. Ganin bai ma yi kamar ya ji me Hajiyar ta faɗa ba, sai Khalifa ya ce, "Abba, wai yaushe baƙin za su zo?" "Gobe," Abba ya faɗa a taƙaice. Kaisa ta miƙe idonta a ƙasa ta ce, "Abba, sai da safe, Hajiya zan shiga ciki." "Ki zaman ki," kamar ta nutse don gaskiya kunyan zaman falon take. In dai iyaye na faɗa, there's this sad mood da yake wanzuwa a duk inda suka zauna. Ko Baba da Anti Fa'iza suka yi faɗa, in har faɗa ne sosai, zaka ga gaba ɗaya yanayin gidan ya canja, babu wani annuri. Ita da Zaidu ko dariya suke sai dai su yi ƙasa-ƙasa kar Baba ko Anti Fa'iza su ji. Idan aka zauna tare kuwa sai su ji gaba ɗaya a takure suke. Faɗan iyaye akwai takurawa. "Abba, Allah bacci nake ji," ta faɗa tana ƙirƙirar hammar ƙarya har da wani bubbuga bakinta. Khalifa na mata magiya da ido kar ta tafi ta bar shi. Ai Abba na cewa sai da safe, ta nufi ɗaki a ɗari. Washe gari Khalifa ya dinga masifa wai ta gudu ta bar shi yana tafinta tsakanin Abba da Hajiya. Sai da Abba ya tashi ya shige ɗaki tukunna ya samu sauƙin tension ɗin da aka saka shi. Ƙayyisa na tsaye ta jiyo muryar Abba yana faɗin, "Zainab ce?" "Abba, ni ce, ki shigo." Ƙayyisa ta buɗe ƙofar ta shiga. Ɗakin Abba babba ne, kusan fasalin su ɗaya da ɗakin Hajiya, hatta furnitures ɗin da ke ciki irin nata ne. Bambancin ɗakin Abba babu tarkacen ƙyale-ƙyale kamar na Hajiya. Har ƙasa ta tsuguna ta gaishe shi don tun jiya rabonta da shi. Yana zaune a ɗaya daga cikin kujeru biyu da ke ɗakin, ya ɗaura ƙafarsa ɗaya akan tebur, ƙafar da ciwo an masa plasta. "Abba, ya jiki?" "La buguwa na a ofis, sai da na shiga mota ma na lura yana jini, shine Khalifa ya kai ni pharmacy aka dressing." "Allah ya ƙara sauƙi, Abba." "Amin." Ya nuna mata kujera opposite da shi ya ce ta zauna. "Kika ce service ɗinki saura wata 6 ko?" "Eh, ya yi kyau." Ta ɗan motsa bakinta haɗe da murmushi. "Me plans ɗinki idan kika gama?" Ba ta da plans ba. Plans ɗinta shine ta koma gida ta ci gaba da kula da kasuwancin baba, pending lokacin da Allah zai rubuta ta yi aure. "Masters," ta faɗa da sauri. "That's good, that's good. Amma bayan karatu menene a ranki?" Ina son buɗe cafe. Na ga alama ba kya so ki yi maganar sirikina. Ta ɗan yi murmushi. Wani siriki kuwa? Nura ne kaɗai saurayin da ta taɓa yi, kuma yadda abubuwa suka kwaɓe daga ƙarshe, babu yadda za a yi ta koma masa yanzu da ya dawo yana buƙatar ta.
Za ta iya cewa babu wanda ya taɓa cewa yana son ta. Lokacin da take secondary school, ba ta ba da fiskar ma da za ta samu secondary school crush. Daga makaranta sai wajen aiki, ko Islamiyya ba ta zuwa, da dare baba yake biya musu karatu. Shagon oganta yana ta hanyar university, don haka suna samun aiki sosai, kuma daga baya ya buɗe ɓangare ɗaya ke koyar da kwamfuta. She was not pretty, ba ta kwalliya, uniform ɗinta ba kullum suke samun guga ba, so ba ta da wani abu da zai ja attention ɗin mutane kanta. Although tana da ƙoƙari, amma ba ita ke ɗaukan na ɗaya ba. Position ɗinta yana yawo tsakanin fifth zuwa 10th haka. Da dai kafin rasuwan Umma, report cards ɗinta baya wuce first ko second position. Amma yanayin rayuwa ya sa karatun ba ta yi kamar na da. Har ta gama makaranta abu ɗaya ake kwatance da ita, Zee Smolly. A university ma dai da Smolly aka santa, nothing else. Tana da ƙoƙari, amma ba ta nunawa. A level 1 zuwa level 2, CGPA ɗinta yana reading first class. Da za ta gama da first class ɗin ma, amma lokacin da aka fasa aurenta da Nura ta shiga damuwa, sai abin ya shafi karatunta. A school tana da friends maza, amma karatu kaɗai ke haɗa su, ko kuma aiki lokacin da take ɗan freelance gig ɗinta. She's that girl that nobody notice. Idan ba maganar karatu ake ba ko kuma za a sayi littafi, to babu wanda ya damu da Zainab Kayyisa Aminu. Akwai dai wani da ya taɓa nuna kamar yana son ta lokacin da take zaman shago, yana zuwa ya sayi littafi a wajensu, amma bata bashi fuska ba don tsoro take kar ya zama irin Nura. Ta riga ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta amince da soyayyar wanda suka haɗu a shago ba. It has to be somewhere else. Akwai wanda ya ƙarisa wajen babanki ne? Abba ya dawo da ita daga duniyar tunani. A'a. Ko akwai wanda kike shirin kaiwa idan kin gama service? A'a, ta faɗa tana girgiza kai. Wa za ta kai wajen baba ita da bata da kowa? Nura dai ko shine autan maza ba za ta ƙara kai shi gaban baba ba. Ashe ya zo daidai kenan, tunda babu kowa ni zan turo ɗana. Kaisa ta zaro ido, wani ɗa yake magana a kai? Yaya Salim ko Khalifa? Ta girgiza kai, banda dai Khalifa. To Yaya Salim ai yana da wanda yake so. The last thing da za ta yi shine auren wanda yake son wata daban. Ko ba za ki min wannan alfarmar ba? Ta yi shiru, idanunta suna shirin kawo ruwa. Ba za ta iya auren wanda baya son ta ba. Yaya Salim akwai wanda yake so, ba zai taɓa son ta ba. Zainab, Abba ya sake kiranta. Na'am, ta amsa kamar za ta yi kuka. Za ki amince da zaɓi na ko? Ya riga ya ɗaure ta. Ta ya za ta fara ce masa ba za ta amince ba bayan da bakinta ta ce masa babu kowa? Idan kika min wannan alfarmar, ba ƙaramin daɗi zan ji ba, insha Allahu alkhairi ne zai biyo bayan biyayyar da kika min. Kamar za ta ce masa, Abba, Yaya Salim akwai wanda yake so, sai kuma ta kasa faɗa. Musamman da Abban ya fara koro mata addu'a yana haɗawa da yi wa ummanta addu'a. Ki je ki shirya, zai zo da yamma ku gaisa. Ku shirya kanku kafin a samu babanki da maganar, kin ji? Ta gyaɗa kai, bata iya furta masa komai ba. Jiki a sanyaye ta bar ɗakinsa. Tana tafiya, hankalinta baya jikinta, saura kaɗan ta yi gwari da Khalifa. Ƙayyis, kin baro ice ɗinki a ɗaki ne? Sorry, ta faɗa hankalinta baya wajen. Hey, are you okay? Ta gyaɗa masa kai ta wuce shi. Zee, Zee, ya bi bayanta. Kaina ke ciwo, ta faɗa lokacin da ya dame ta da tambayar ko lafiya take. Sorry, ki sha pain reliever ki kwanta please, ta gyaɗa masa kai. Bayan sun rabu ta kwanta a gado tana nazarin wannan baƙon al'amari. Bata taɓa hango kanta da Yaya Salim ba. And knowing akwai wanda yake so makes matters worse. Shi da yake soyayya da wacce yarensu ba ɗaya ba, addininsu ba ɗaya ba, ai ba ƙaramin soyayya ke tsakaninsu ba. Ya Allah, kada ka jefa ni ƙaddarar da ba zan samu farin ciki ba. Allah, alfarmar ma'aiki, kada na faɗa walaƙancin namiji kamar yadda Nura ya walaƙanta ni. Allah, idan wannan abu babu farin ciki a ciki, kada ka tabbatar da shi, ka kawo abin da zai rusa wannan haɗi tun kafin a fara shi. Tana addu'ar hawaye na zuba a idanunta. Yaya Salim yana da rigima, shi ba kaman Khalifa ba ne. Zai iya sa'insa da mahaifinsa idan baya son abu. Da dai Khalifa ne, tsantsan biyayyar da yake yi wa mahaifinsa zai sa ya amince ba tare da ya yi protesting ba. Ta kwanta har wani zazzaɓi zazzaɓi take ji. To da Abba ya ce zai turo shi, ba gida ɗaya suke ba? To ma Yaya Salim ɗin ya amince zai zo wajenta ne? Ta ci gaba da lissafi kala-kala a ranta. Tun da Ashraf ya ce ya amince da sharaɗin Dad, Mom take ta murna. Bai amince ba ma sai da ta mishi magiya. Ba wai don tana son haɗin ba, amma in hakan ne zai kawo zaman lafiya tsakanin uba da ɗan, to dole ta supporting ɗin abin. Lokacin da Ashraf ya samu Dad ya faɗa masa ya amince da buƙatarsa, buɗar bakin Dad ya ce, "Allah ya maka albarka Ashraf."
Wannan ya faranta ran Mom sosai. Dad ya ce masa ya je su gaisa da Zainab, sannan ya nemi aurenta properly. Why do I feel like kamar roƙon Peanut zan yi ta aure ni? Ashraf, Mom ta kira tana jifansa da kallo. To dama ka kai ta aure ka ne? Dad, look at me fa. Akwai macen da ta kai in roƙe ta ne? Ashraf kenan. Duk abin da kake takama da shi bai kai darajar da Allah ya yi wa Zainab ba. Dad, ka bar maganan nan kawai, kar Peanut ta ji ta fara rena ni. Ashraf, bana son Peanut ɗin nan, ka kira ta da sunanta. Okay sir, zan je wajen Zainab. Mom ta fara dariya ganin yadda Ashraf ke yi wa mahaifinsa, and shi ma Dad ɗin yana magana ne da raha. Yaushe rabon da ta ga sun yi magana cikin nishaɗi haka? Duk da tension da ake ciki, amma yau dukansu sun sake da junansu. Lokacin da Ashraf ya miƙe zai tafi, Dad ya ce, "And Ashraf, idan za ka fita, ka saka manyan kaya, bana son yagaggun jeans ɗin nan." Dad, designer jeans ne fa, na gaya maka bana so. Okay, zan saka babban riga. Sabira na kwance a kan gado tana duba hotunan bikinsu da Khalid. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Akan ce, idan ka biye wa son zuciya, zai iya kai ka ga dana sani. Halin da take ciki yanzu kenan don ta dawo daga rakiyar sheɗan. Idanunta sun buɗe, ta fara ganin illar da ta yi wa Khalid. Gaskiyar Dad da ya ce mata ta bar mutumin kirki akan mutumin banza. Ashraf bai taɓa cewa yana son ta ba. It was just a one time fling da ya ruɗar mata tunani. Ko shi yasa Musulunci ya hana ɗanɗano kafin aure? Da ta riƙe kanta, babu abin da zai sa ta gane bambancin Khalid da Ashraf. Ta ci gaba da swiping wayarta tana duba hotunan. Da yanzu tana gidanta, da yanzu suna honeymoon. Ta tura masa saƙon ban haƙuri har uku, amma bai yi reply ba. Na farkon cewa ma ta yi ƙarya ta masa, abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne, ta faɗa ne don kawai ya sake ta. That she was sorry, sharrin shaiɗan ne, ya yi haƙuri. Dad ya ce zai kira shi ya masa magana, amma bata ji komai ba har yanzu. To ma wa za ta ji daga gare shi? Abba da baya karɓan gaisuwarta, ko Hajiya da ke mata masifa kullum? Har da ce mata to ta shirya, Ashraf ɗin da ta kashe aurenta saboda shi, Dad ya zaɓa masa matar da zai aura. Ta danna wa Khalid kira amma bai ɗauka ba. What have you done to yourself, Sabira? Ta faɗa hawaye na zubo mata. Khalid, ka yafe min. Karfe 6 saura wayar Kaisa ya fara ringing. Har tsoron ɗaukan wayan ta yi don tunaninta sunan Yaya Salim za ta gani. Har ta kusa yankewa sai ta ɗauka, to her surprise sai ta ga sunan Mr. Ashraf. Jan aji zaki min? Peanut, kin san ni ba sa'an ki ba ne ko? Ta yi shiru, yaushe rabonta da Ashraf? Ko a ofis ma da yake baya zuwa, an canza mata wajen aiki, musamman ma saboda wasu corpers ɗin sun tafi ba a kawo sababbi ba. Ya ce mata zai koma Wali Group, so tunaninta saboda ya koma can ne ya daina zuwa wajen su. Maganar cewa zai mayar da ita Wali Group dama bata ɗauke shi serious ba. Mr. Ashraf, good evening. Bana son good evening, ki fito mu yi magana. Na fito ina? Peanut, bana son yanga, ki fito yanzu. Bata kawo komai a ranta ba, ta miƙe ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta. Ta fito ta ɗau gyalen abayarta ta yafa ta fita. Ina za ki je? Hajiya ta tambaye ta lokacin da ta sauko ƙasa. Ashraf ne ya ce na zo. Ashraf? Ashraf dai. Take kuma ta fahimci abin da hakan ke nufi. Tunda Dad ya kira ta ya ce ta zo gobe, za a yi zama don Ashraf ya amince zai auri wanda ya zaɓa masa. Zainab ce zaɓin yaya mai kuɗi? Zainab fa. Ta riƙe baki tana kallon Zainab da ke jiran a sallame ta. Na fita, Kaisa ta faɗa ta wuce Hajiyar. Waya Hajiya ta ɗauko ta danna wa yayanta kira. Ba don har yanzu bata samu kan Abba ba, da masifa za ta fara. Amma yanzu zuciyarta na riya mata idan ta supporting abin, Abba zai janye bakarsa, zai daina fushi da ita. Yaya, da gaske Zainab ka zaɓa masa? Amma ai akwai mata da yawa da suka fi ta dacewa da Ashraf. To, to, na ji, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Eh, zan zo goben. Ta ajiye wayar tana sauke dogon numfashi. Kaisa ta fito waje, kai tsaye motar Ashraf ta nufa. Kiɗa ke tashi a cikin motar. Tana isowa ta sa hannu ta buɗe ƙofar ta shiga. Ta same shi ya kwantar da seat ya miƙe jiki yana jin daɗin kiɗa har da girgiza kai. Yana sanye da farin navy blue senator dress. Ya yi masa kyau kuwa, duk da bai saka hula ba. Mr. Ashraf, barka da yamma. Mrs. Peanut, barka da latti. Daga gama waya fa na fito. Kin san na fi ƙarfin ki ja min aji ko? Ni me yasa zan ja maka aji? Because kina ji a ranki kin kusa zama Mrs. Ashraf ko? Mrs. Ashraf kuma? Ta maimaita abin yana mata bambara kwai a baki. Mrs. Ashraf, how come? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What happened? Ya tashi da sauri. Na shiga uku.
Kai Abba yake nufi? Ke ma kin san fin ƙarfi aka min ko? Zuciyarta ya shiga bugawan tara-tara. Yanzu kam tsoron da ta ji ya fi na lokacin da take tunanin da Yaya Salim za a haɗa ta. Ita da Ashraf? No way. Peanut. Ta kalle shi tana tuno abin da ya fara faɗa a kanta. Wrong package. Ki amsa mana, baki san na kusa zama mijinki ba? Cap, baka ji ko daɗi bai yi a bakinka ba? Whatever dai. I'm here bisa umarnin Dad da Mom, su ne suka roƙe ni. Mom har hawaye ta yi don na amince da ke, so bana son raini. Ta zuba masa ido speechless. Ko lokacin da Hajiya suka fara magana bata ɗauki abin serious ba. The possibility na ita da Ashraf su yi aure is zero. Yanzu ma da yake wani bada bahasi, ita bata ɗauki abin da gaske ba. Wani tunani Abba ya yi har ya ga cewa ita da Ashraf sun dace da juna? Yes, ke ma kin san you are not my taste at all. I like fine things, I like big things, ke kuma? Ya kalle ta kamar yana assessing ɗinta. Ta yi sauri ta tare ƙirjinta, duk da abayar mai faɗi ne babu wani alama da ya fito. Look at you, this is your size fa, ya yi forming zero da hannunsa. Lallai Ashraf ba shi da kunya. Eh ɗin a hakan ka zo wajena, ai ba ni na ce ka zo ba. Rankwashinta ya ce, na gaya miki saboda Dad na zo. To ka ce masa ba za ka zo ba mana. I wish I can do that. Ya yi maganar a hankali kamar mai tunani. For Mom, dole ne na hana wannan criminal ɗin samun abin da yake so. Kaisa bata gane me ya faɗa ba. Wani abu kawai da ta lura shine daga tsoro ta fara jin ɗan sauƙi a zuciyarta. Bata san me yasa Ashraf yake da tasiri a kanta ba. Yanzu yanzu za ta yi fushi da shi, amma kuma cikin ƙanƙanin lokaci sai ta ji ta huce. Shi yasa ma ko a office ba ta ɗaukansa da wani serious. Kin ji? We are going to get married, Peanut. Mr. Ashraf a mafarki ba? I'm serious, ya juyo da kyau ya fuskance ta. To ai ban amince ba. See you. Wa yake tambayar amincewarki? I can see it in your eyes kina son auren Mr. Handsome. Kaisa ta fara girgiza kai. Beside, duk da dai baki kai standard ɗina ba, I can still manage you and idan kina so, idan ina son me? Ya kashe mata ido ya ce, I will give you the best sex experience. La haula wala quwwata, ai sauran a waje ta ƙarasa shi. Tuni ta buɗe ƙofa ta fice daga maganan iskancin da Ashraf yake mata. Peanut, come back here, ki dawo mu ƙarasa magana. Peanut, Peanut. Har ta shiga gida bata daina salati ba. Gaskiya iskancin Ashraf ƙarshe ne. Gaskiya ba za ta iya ba. Lafiya kike magana ke kaɗai? Khalifa ya tare ta, ta kiɗa masa kai, lafiya. Don Allah mu je ki duba min system ɗina mana, kaman ko virus ne, na rasa gane abin da yake yi. Ba yanzu ba please. Ok, idan na dawo daga masallaci zan kawo miki. Baccin kirki Kaisa bata iya yi ba, sai juyi take tana tunanin mafita. Banda Ashraf, banda Ashraf, abin da take faɗa wa kanta kenan. Aure da Ashraf ba zai ɗore ba. Me yasa? Ta tambayi kanta. Saboda bai san ma'anar aure ba, ta ba wa kanta amsa. Saboda bai da hankali, wani amsar ya sake zuwa mata. Bayan wannan fa? Saboda bai san so ba. Wannan amsar ya fi tsaya mata a rai. Wahala kawai za ta sha a aurensa. Har yanzu dai yana sake maimaita cewa ita ɗin ba taste ɗinsa ba ne. Abba ya mata magana, Ashraf, yanzu kuma Dad ɗin Ashraf. Shi da kansa ya kira ya ce idan ta dawo daga aiki ta zo, yana neman ta. Da ta yi waya da shi kuma ta riga ta san akan me yasa ya ce ta zo. Kunyarsa ne ya kama ta. Wai me ma ya kawo ta service ne Abuja? Da ta sani da ta yi relocating. Ba ta da choice, dole ne ta je. Duk abin da yake faruwa bata ji Hajiya ta yi masifa a kai ba. To ko dai bata san da maganar ba ne. Daga office ta wuce gidansu Ashraf tana taraddadin yadda za su yi magana da Dad ɗin Ashraf. Da ya san abin da ɗansa ya faɗa mata jiya, da ba zai kira ta yau ba. Lokacin da ta shiga gidan, mai gadi ya nuna mata inda Dad yake zaune can wajen hutawansa a ta gefen gidan. Ta tsuguna ta gaishe shi tana hana kanta haɗa ido da shi. Ga kujera ki zauna, ya nuna mata ɗaya daga cikin kujerun wajen. Zainab, ya aiki? Lafiya Daddy. Kun kusa gama bautar ƙasa ko? Eh, mun yi rabi. To, Allah ya sa a gama lafiya, ta amsa da amin. Kin ga saƙona ko? In dai Ashraf ne saƙon, to saƙon ya zo har ya wuce gona da iri don bai tsaya inda aka ce ya tsaya ba. Ta yi shiru. Na san abbanku ya miki maganan Ashraf. Eh, na tura Ashraf jiya, ban san ko ya je ba. Ya zo, ta faɗa a rarrabe. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.